Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda a cikin wannan shiri muka cire wannan shiri na musamman na wannan karo, wato tambayoyi da kuke aiko mana a cikin wannan shiri namu. Mun ga muhimmancin wannan tambayoyi da ake aikowa, wani abu ne wanda zai ƙara ilimi ga masu kallo da sauraro. Kamar kullum dai, ni wanda nake jagorantar wannan shiri, wato Bilkisu Abubakar Sambo, nake cewa assalamu alaikum gare ku masu kallo da sauraron mu. Kamar kullum muna nan tare da malamanmu, malaman mata, wato Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, marhaban da zuwa filinmu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, Allah Ubangiji ya ƙara taimako. To, kamar yadda na faɗa a lokacin gabatar da wannan shiri, nake cewa mun ɗauko wasu tambayoyi ne wanda kuke aiko mana kai tsaye, inda kuke son ku san wasu ansoshi ko ƙarin ilimi ko ƙarin bayani akan wannan shiri, ko kuma ilimi akan abubuwan da ya shige muku duhu. To, kamar sati da ya gabata mun yi wasu bayanai, yau ma Allah yadda za mu ci gaba. Malama, barkanmu da saduwa. Kamar da na ce a cikin shiri, akwai wannan tambaya da wata ta yi, ta ce mijinta ne ba shi da lokacinta. In ya fita tun safe 7 da misalin tun safe, ba zai dawo ba sai dare. Kuma idan ya dawo da daddaren ma bayi da lokacinta, sai dai ya ɗauki waya ya ta danne danne, wanda ƙarshen ta ma haka dai, kuma gobe ma wani sabon labari ne irin yadda ya faru. So irin wannan da yawa akwai irin wannan tambayoyi da mata suke na rashin lokaci da ba sa samu ga mazajensu.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya ta ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, gidan kowa.
Haka.
Kamar yadda muke faɗa, tambayoyin nan a cikin wannan topic ɗin na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare.
Haka.
To, gaskiyan al'amari, kamar yadda na faɗa ne kuma zan sake faɗa. Allah yana cewa wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Allah ya ce wal rijal alaihinna daraja. Su mazan, su ma matan suna buƙatan kwatankwacin abin da mazan suke buƙata na kyautatawa.
Mazan suke buƙata, haka.
To, idan ku har haka ne, mu sani cewa mace rayuwanta kullu yau ina faɗa ya kare ne a gidan auratayya.
Haka.
To, ya kamata ma'aurata su zamanto suna da tsari.
Haka.
Ba zai yiwu ba a ce yau kulli yaumin a matsayinka na ɗa namiji kana fita kai kawai, bakka da rana ɗaya da za a ce kana da shi mai iyali.
Wa iyalanka, haka.
Kowace mata tana son ta ga mijinta, ita ma ya yaba ta. Kowace mace tana so ta ga tana ƙarƙashin kulawar mijinta a rayuwa.
Sosai kuwa.
To, mata da yawa, dan na san wannan ba tambaya ba ce guda ɗaya.
Ba guda ɗaya ba ne.
Sun yi magana da yawa.
Sosai haka.
To, ka fita tun daga safe, ta maka uzuri akan ka fita neman abinci.
Haka.
Ita ma za ta yi kwalliya, za ta gyara gida, za ta feshe turare, tana jiran ka ko ba komai, kuma ba wani ko lokaci take buƙata, misali minti 30 zuwa awa 1.
Haka.
A ka dawo ya aiki, zaka ci abinci. Yasa nake magana akan a ci abinci tare.
Haka.
Ka dawo za ku ci abinci tare, a'a, ka dan bata labari, ka dan yi wani abu. Ka dawo ka sake ɗaukan waya, ka ci gaba da yi. Yau ta kulla, gobe ta kulla, da haka sai ka buɗa wa matarka hanyar da za ta gamu da ƙawaye, mugayen ƙawaye, kuma ka bata hanya kenan a yanan gizo.
Haka.
Ta shiga duniya ta yi abin da ta ga dama.
Tun da kai ma kana yi.
Madalla.
Haka.
Yau mun waye gari, saboda ire-iren waɗannan matsaloli da muke shiga, ‘ya'ya mata yanzu za a samu matan aure sai su riga kamar mika sakonnin tambayoyi a duniya.
A duniya, haka, sashi.
Ba wanda ba san wanda ake ba su sakonnin tambayoyin ba, wanda irin wannan har ya kawo matsaloli daban-daban a gidan aure saboda yanayi da suka shigar tashin hankali.
Haka. Haka.
Wani lokacin zaki ga an ba da labari ne ma da ba na gaske ba, mace sai ta ga ya kama da labarin ta, sai ta ga an tura, a je a ce an tura waya. Wannan mutane wayan za a samu ma basu da tsari a rayuwa, basu da tsari. Kin gani, sai a ɗauka tambayoyin ana basu, kuma a mu sani cewa saboda rashin tsarin mu ne. Mun yi magana game da ilimin rayuwa ga baki ɗaya. Gaskiyan al'amari, idan muka duba muka gani, idan an gana ɓarawo dole a gana mabi sawu.
Mabi sawu, haka.
Dalili kuwa shine maza suna da rawan da za su taka a gani wajen rawan gani da za su taka wajen zaman lafiya a gidan auratayya, ƙwarai da gaske.
Auratayya, haka.
To, gaskiyan al'amari, ina ba mu shawara ga baki ɗaya, ya kamata mu zamanto muna da tsari. Mun auro matan nan, mun kawo su ba wai don kawai su zo su zauna su dafa abinci su duk kula mana da yara ba, a'a.
Haka.
Ita ma tana buƙatar lafiya. Lafiyan ya mace kuma shine mijinta ya kula ta. Mijinta ya kula ta, ya yaba ta.
Sosai kuwa.
Ko ba ka ba ne?
Duk abin da ta yi ya sani.
Yawwa. Ko ba komi, ko minti 15, minti 20 ka zo, so tarin ya wani zai ɗauki wayar ne ya ta amfani, ya ta magana da shi. Malamai sun tsaya akan maganar waya, mata a daina bincike, mata a daina bincike. Amma wani lokacin yadda mazan suke yi, sai ki ga matan dole su sa a yi bincike.
Shi yake sa,
To gaskiya ina ba da shawara da tattausan murya wa mazaje, with due respect to all men, gaskiya kamata su sani cewa mu ɗin nan mu ne kasa da su, kuma mun yi aure ne ba don komai ba, don sai mu zauna mu yi zamantakewa, mu samu kwanciyar hankali.
Sosai. A samu kwanciyar hankali, haka ne, haka ne.
To da zai dace ba a ce namiji yana yi wa iyalinsa haka, ƴaƴan ma sai su tashi, sai kaga wani lokacin ƴaƴan ba sa son mahaifinsu saboda yadda yake wulaƙanta su yake yawa.
Sosai kuwa, sosai kuwa, sosai kuwa.
Sai kaga mata ta zamanto saboda yadda ake mata baka da sirri, komai sai ta kwashe ta faɗa don tana neman kawai ta fitar hankalinta ya samu, ta samu kwanciyar hankali.
Haka. Haka, haka.
Wani a haka sai a samu yanayin gida ya zama ne sai ki ganta da ciwon zuciya.
Haka.
Wata za ta samu gidan ba za ta iya zuwa ta je ta faɗa ba, babu wanda za ta iya faɗa, sai wannan abin ya cinye ta.
Haka ne. Haka.
Sai ki ga mata kawai ta faɗi, ciwon zuciya ya kashe ta. To gaskiya masu irin wannan halaye, dan Allah ayi ƙoƙari a daina, su zauna lafiya da iyalansu. Idan ka dawo, ko ba wani kai namiji ne, ita ma tana da hakki a kanka.
Tana da shi sosai.
Dole ka yi haƙuri ka gyara yanayinka, ku samu ku zauna tare. Mata kuma su ma su fito da salo wajen entertaining ɗin mazajensu. Da wani lokaci zaki samu ba laifin mazan ba ne, wani namijin yayi yayi ne ya gaji, wata matan bata iya hira ba, wata matan bata iya hira ba, sai a zo ta ga complain, duk abu za ta yi ƙoƙari ta faɗa, ta ce an mata kaza, an mata kaza, amma in kika duba laifin so tari nata ne, ba za ta iya zama ta warware al'amarin gidanta ba.
Mazajensu. Nata ne.
To duka dai kowa yana da nashi.
Haka.
Dan Allah mu yi ƙoƙari mu zauna mu fahimci juna a gidan auratayya, mu sani cewa rayuwar nan abin tambaya ne a gaban Allah subhanahu wataala, kuma ba duk abin da muke kanmu muke yi wa, dan mizanin mu zai haura.
Haka. Haka. Haka ne.
Sannan muna da 'ya'ya, muna da 'ya'ya, mu ma 'ya'yanmu suna kallo daga gare mu. Idan gidan da yara kika samu ana soyayya tsakanin iyaye, an zauna lafiya, yaran suna tashi da walwala da haiba da san iyaye da respect ɗin mutane.
Su ma yaran sukan tashi da Haka. Kuma ma idan namijin bai samu lokacin matarsa ba, so da haka ba zai samu na 'ya'yan ba.
Ba zai samu 'ya'yan ba sosai.
Yauwa, baka san me 'ya'yanka suke ciki. Mata ta wuni tun da safe tana tare da yara, ta da halata da labaran da za ta faɗa maka ko wani abu akan yara, baka bata lokaci ba.
Na sosai sosai, babu lokaci bai yi ba.
So kin gani duk wannan abun ba bai kamata ba.
Yawwa, Hajiya Balki, wannan haka ne.
Haka ne.
Saboda haka mun ba wa juna lokaci yana da muhimmanci, matuƙar muhimmanci.
Yes, haka.
Ba kawai ka dawo ka hau gado ka kwanta, gobe da safe ka tashi ka faɗa.
Gaskiya ka tafi.
Yawa, da ya faɗa so tarin yawa, har zaki samu wasu 'ya'yan ma ba su san iyayensu ba.
Haka.
Wani ya tafi, baban shi yayi ciwo, sai ya zo ya hau gado ya kwanta. Shekara 3 yaro bai taɓa ganin babansa, bai san shi ba.
Kai, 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 kai.
Ya zo ya hau gado ya kwanta, ya dinga ihu yana cewa mama ga barawo akan gado, ba barawo.
Inna lillahi.
Sai da ya kuka da hawaye.
This is unfortunate.
Sai da yes, sai da ya kuka da hawaye because abin ma bai taɓa ganin babansa ya kwanta akan gado ba. Da sassafe ya tashi ya fita, ya da daddare yaro ya bai san baban shi ba, bai san baban shi ba.
Ya fita kafin ya farka ya yi bacci.
Ranar sai baban ya ce gashi ya kwance akan gado, ya dinga ihu yana kira maman, ki zo mama ga barawo akan gado.
Ga ɓarawo ya.
Kin gani irin wannan? To wannan ya kamata dukkan mu yi ƙoƙari mu gyara, domin rayuwar mu ce.
Haka.
Kuma idan muka gyara babu wanda zai ji daɗin rayuwar mu ne za mu ji daɗin rayuwar.
Sosai.
Kai ma kuma duk abin da kai a gidan auratayya lada ake samu.
Haka ne.
Kai wa matarka dariya ka samu lada, ita ma ta maka ta samu lada. Kai sadaka a gidanka na abinci na walwala a samu lada. Wannan sai gidan aure, ni'ima ce aure.
Haka.
Ya kamata mu yi amfani da wannan baiwa da Allah ya mana mu samu ladan auratayya.
Sosai. Haka.
Ina ga kamar za mu taimaka wa kawunan insha Allah rabbi, kuma za a samu ci gaba insha Allah.
Eh, okay. Malama, sai tambayar mu na gaba wanda wata ta aiko, duk da dai yana da nauyi amma tun da aka ce ilimi ne kuma ana neman sani. Ta tambaya akan ya halatta mace ko mijinta su tsotsi farjin junansu?
To gaskiyar al'amari ya kamata mu san wani abu. Shi addinin musulunci yana nema mana tsira ne gabas da kudu, yamma da arewa a yanayi.
Haka.
Na yanayi ya kamata mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya karantar da mu kusan komai da komai, ya karantar da mu kafin ya bar duniya.
Alaihi wasallam.
To masana ilimin wannan al'amura sun zauna, wata likitoci an zauna, sai aka fahimci cewa wannan al'amari akwai matsala a ciki.
Okay.
Matsalan shi ne ƙwayan halittar da suke baki, ƙwayan halittar da suke baki ba sa shiri da na al'aura. Ba sa shiri da na al'aura, kuma yana cikin abin da yake kai cuta cikin baki. Sai ya ɗebi cuta ya kai cikin baki da dama. Ɗaya kenan.
Haka.
Abu na biyu, za mu samu cewa yadda mutane suke tsaftace jikinsu, suke tsaftace al'auransu ya bambanta.
Eh.
Ɗazu muka yi maganar infection. Ki duba yadda muka faɗa magana na infection gaba gidi hakan nan.
Haka.
Wani za a samu wani bai iya wanka ba. Wani sabulu ma da zaki samu already ma yana da cuta, ko kuma ita tana da cuta a ciki. A je a yaka sai ki ga an ɗebo wani cuta kuma da za a kai shi cikin mahaifa, ko kuma za a kai shi a cikin system ɗin ɗan adam.
Na dan adam.
Tunda yanayin su ba daidai ba ne. To gaskiya a likitoci sun yi magana mai ƙarfi game da wannan abubuwan, wanda su ma suna hana al'amarin.
Na'am.
Yawa suna hana irin wannan al'amarin. Sau tarin yawa zaki sani mutane ne masu ganin fina-finai na batsa.
Okay.
Malamai sun zauna, gaskiya al'amari sun yi cakan wannan abubuwa.
Gaskiya.
Gaskiya abin da ake kaɗa shi ne bai dace ba.
Bai dace ba.
Bai dace ba saboda akwai cututtuka da dama da suke kaiwa cikin jikin ɗan adam. Kuma kin ga musulunci dama yana nema ma ɗan adam safety ne.
Ya nema ma halittar Ubangiji safety ne, abin da zai zame mana hanyar tsira ba hanyar bata ba.
Haka. Haka.
To ya kamata mu sani cewa wannan abin gaskiya akwai hanyoyi daban-daban daban-daban da aka karantar da ma'aurata wajen biyan bukatun juna. Amma dai gaskiyan al'amari a masana sun yi magana akan wannan cuta daban-daban daban ana iya samu, kuma wani lokaci zaki iya samun cuta da baka san menene ba, a zo a kai wurin ya zo ya zame mutane damuwa.
Haka. Damuwa sosai kuwa.
To gaskiya likitoci sun yi magana akan shi, gaskiya ya kamata a guje shi.
Haka.
Wannan shine gaskiyan al'amari.
Okay.
Eh, wannan shine gaskiyan al'amari. Na'am.
Okay, masha Allah, da fatan wanda ta aiko wannan tambaya ta ji ansanta. Sai tambaya na gaba wanda ta aiko tana jinjina ga malama da fatan alkhairi da wanda suke Sunna TV. Ta ce mijina mun yi shekara 4 da aure ba mu taɓa aihuwa ba. Sai ya kai ta wajen boka domin kuma boka mai buga ƙasa domin a samu maganin aihuwa.
Na'am.
Da ta ga haka sai ta ce ita ta haƙura ba ta so. Sai ya ce to in haka ne shi zai ƙara aure domin yana jin kunya ya fita a ce bai taɓa aihuwa ba.
Na'am.
So wannan al'amari da girma shi ma.
Ya dame ta. Na'am, ƙwarai da gaske. To ya kamata mu sani dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata arrafan aw kahinan aw sahiran fasalahu an shay'in fasadaqahu an lam taqabbalahu salatu 40 yawman.
Wasallam.
Duk wanda ya je wurin wani boka ko wurin wani masani ko wani bubbukan kasa ko wani mai tsafi ya tambaye shi dangane da wani abu ya gaskanta, ba za a karɓo sallansa na kwana 40 ba.
Haka. Na 40 haka.
A wani ƙauyen ana cewa faqad kafar bima ja'a bi nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hakika ya kafir cewa abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je da shi, ya zo da shi.
Zai zo da shi.
To ya kamata mu sani cewa mu musulmai ne, ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gama da haihuwa.
Wasallam.
Wannan kuma an yana cewa ya faɗa kamar da biye-biyen bokaye da 'yan tsubbu nake nufi. Mu sani cewa kamata mu zamanto masu dogaruwa ga Allah.
Haka.
Allah subhanahu wataala yana yafe duk wani zunubi da ya ga amma baya yafe shirka.
Haka.
Ya kamata mu san wannan. Zuwa wurin masu bugun ƙasa tukunna zaman kanshi yake a matsayin shirka. Shirka ne, haɗa Allah da wani ne. Ko ai Allah yake cewa lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu man yasha yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha dhukuran aw yuzawwijuhu dhukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha aqima. Allah ya ce shi yake da iko da sammai da ƙasa, yake halittar sammai da ƙasa, yake da ya halicci sammai da ƙasa, yake da ikon abin da yake ya halicci abin da ya ga dama. Idan ya ga dama Allah subhanahu wataala zai ba wa ma'aurata 'ya'ya mata zalla, in ya ga dama ya ba su maza zalla, idan ya ga dama ya haɗa musu gaba ɗaya ya ba su maza da mata.
Eh. Maza zalla.
Allah ya ga dama ma ya baka biyu, ya baka uku, ya baka, wannan iko ne na Allah.
Na Ubangiji.
In Allah ya ga dama kuma ya bar ku babu aihuwan kwata-kwata, wannan iko ne na Allah.
Ba zai baka ba. Haka ne.
Kuma babu ba bokan duniya da isa baka haihuwa, kuma shi bokan bai isa yi wa kansa ba.
Haka.
Wannan kenan. Abu na biyu zan ce matar zan jinjina mata domin ta yi ƙoƙari, domin mata da yawa akan soyayyar maza suna kaucewa Allah subhanahu wataala.
Haka. Sosai, kuma ya haɗu da son aihuwa.
Ko ba ka bai mun san kuma yawwa mun san kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la qatil makhluqina fi masiyatil khaliqi, babu da'a gaba baban halitta wajen sabawa Ubangiji.
Bawa Ubangiji.
To ya kamata mu mai da wannan.
Haka ne.
Aham, kamar wannan ayin da yake ta masal lazina takhazu min dunillahi awliya kamathal Ankabut ittakhadha albayta fa inna awhana albuyuta labayta Ankabut law kanu ya'lamu, inji Allah. Yace misalin waɗanda suke riƙen koma bayan Allah abin ƙauna suke riƙe su kamar yanda gizo gizo ya riƙe gidansa ne.
Haka.
Gizo gizo Allah subhanahu wataala ya ce babu wulakantaccen gida kamar gizo gizo da a ce sun sani. To mu duba mu gani, Allah da kanshi shi ya describing waɗanda suke biye-biyen bokaye, biye-biyen yan tsubu, biye-biyen waye, ya describing haka. To yaya kenan? Hajiya Bilki, barin baki wani labari da mutane kamata su sani masu biye-biyen bokaye.
Sani.
Allah subhanahu wataala ya yi misali da gidan gizo-gizo.
Haka.
Misali yanzu idan gizo-gizo ya yi gida, kin san dai a halittar dabbobi da halittar ɗan adam maza su suke barbara.
Haka. Haka.
Maza su suke barbara, yawwa. To ita gizo-gizo idan kika ga ta yi saƙan gida, idan ta yi saƙan gida, to macen gizo-gizo ta balaga kenan.
Haka.
Macen gizo-gizo ta balaga kenan, ita ta take saƙa, ta balaga kenan.
Ita take saƙa.
To shikenan sai namijin gizo-gizo sai ya zo. Bayan sun zo sun yi mu'amala, shikenan sai ya ta tashi sai ta je wani guri ta je ta yi kwai. Idan ta yi kwai a wurin sai ta dawo sai ta zo ta kashe namijin gizo-gizon. Haka gizo-gizo rayuwarsa yake. Sai ta zai ta kashe gizo-gizon. Idan ta dawo ta zo ta kashe gizo-gizon kuma ƴaƴanta haka in ta zo suka kyankyashe za ta ci, da ƙyar ake samu da suke tsira cikin haka za su ta kashe ta cinye ta cinyewa. Wannan rayuwanka ya ƙare kenan. Kuma gidan gizo-gizo idan kika duba, Hajiya Balki, gidan gizo-gizo gida ne wanda ko baka isa ka ce na tara iska ba, baya tara ruwa, Baya tare abokan gaba, baya tare komai.
Haka.
Saboda haka, haka boka yake, haka duk mai bugun ƙasa shi ma bai isa ya tsirtar da kansa ba wallahi.
Bai isa ba.
Ko ba ka ba ne?
Bai isa ba.
Bai isa ya tsirtar da kansa ba, balle ya ce boka zai ba shi haihuwa. Wallahi bai isa ba. Kuma shi karan kansa bokan mai bugun ƙasan ya san abin da yake yi ba daidai ba ne.
Haka.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine ma duk masu bugan ƙasa.
Sosai kuwa.
Wannan shine ya kamata mu sani. Ka je ka ɗauki iyalinka da kai kake shugaba a gida, ka kai ta wurin bokaye, gobe kuma ka koya mata kenan zuwa wurin bokaye da wannan, a ce wai namiji ne zai nemi aure a wurin bokaye.
Haka. Haka.
Wannan kenan kika ji Balki, da yawa abubuwa da dama suna faruwa idan haka haka.
Ikon Allah.
Mun kasa dogaruwa ga Allah, mun kasa mai da al'amuran mu Allah.
Sosai. Wajen Ubangiji, haka ne.
Mun sani cewa duk abin da muka yi, wallahi abin da aka rubuta mana shi muke. Shi yasa a cikin rukunnan imani yadda da kaddara alkhairi da sharri yake da yake mana wahala.
Sosai ne a cikin haka.
Yadda da kaddara alkhairi da sharri yake mana wahala, domin za mu yadda da kaddaran alkhairi, eh, Allah subhanahu wataala ya buɗa, kana murna.
Haka.
Amma ran da Allah subhanahu wataala ya jarabce ka da wata jarabawa, sai ka ji duk duniya ga halin da kake ciki.
Haka.
A'a, ka shiga wani matsala, kana wani wayewa. To ya kamata mu sani akan ka'ida muke, gaskiya al'amari akan ka'ida muke. Yanzu a halin da muke ciki, wannan ta fito da irin nata a matsalar da aka shiga. To wallahi biye biyen boka yanzu da yan tsubu da matsafa, abin ya zama abun tsoro, ba ga mazan ba, ba ga matan ba, ba ga matan ba, ba ga 'ya'yanmu ba.
Ya riga ya dawo. Sosai, sosai, sosai. Sosai.
Abubuwan ya zama abin tsoro. Ya kamata mu sani cewa yadda ka ɗauki Allah haka ke samun Allah. Yadda ka ɗauki Allah haka ke samun Allah. Wannan shine, wannan shine.
Kin ga ya mata barazana zai ƙara aure in har bata amince ba.
Na'am. Aihuwa na Allah ne, bana manta, ni da nake zaune a nan bana mantawa, na samu wani matsala, zan gaya wa matan ne ta dogara ga Allah, idan har tana da rabon aihuwa za ta aihu.
Za ta samu.
I could remember vividly, ni da kaina bana mantawa, ina da problem, na tafi wurin likita, ya ce min ba zan taɓa aihuwa ba. Likita da kanshi ya ce ba zan taɓa aihuwa ba, duk wanda ya ce min ga scan result, ga komi, bana mantawa.
Ikon Allah.
Lokacin da na yi kuka na tafi gidan kuka, wallahi sai kamar kawai wani abu ya shiga min kai, na ce to likita ne yake bada aihuwa ko Allah ne yake bada?
Ko Allah.
Wallahi Hajiya Bilki, sai na ji hawaye ya ɗauke min dip a ido na. Na ce ai Allah ne yake bada aihuwa, kuma idan Allah ya ce ba zai bani aihuwa yau ba, babu wanda ya isa ya ce yau za a bani aihuwa.
Yake bayarwa. Babu. Haka.
Nayi shikenan, na ci gaba da roƙon Allah. Sai dai wani abu, na ce to zan roƙi Allah na kwana 40, zan gaya wa Allah, Allah kai ne mai bayarwa, kai ne mai hanawa, kai ne mai azurta, kai ne mai talautawa. Idan ina da rabon aihuwa, ya rabbal izzati, ka bani a cikin kwana 40. Idan babu, Allah na haƙura. Wallahi cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, a kwana 40 din na ciki.
Ikon Allah. Masha Allah.
Bari faɗa miki ikon Allah, a kwana 40 din da na ciki, wannan kwana 40 da na yi ciki, yau ina baki labari, a wannan kwana 40 ba da haila na ciki ba.
Ikon
‘Ya'yana yau ‘ya'yana shida, ‘ya'yana biyar, na haifi wa'annan ‘ya'yan guda biyar duka bana gane ina sai dai ki gani da ciki wata 4, wata 5, ban sani ba. Haka ba ikon Allah bane?
Ikon Allah.
Ba ikon Allah bane?
Sosai kuwa.
Yanzu in ka faɗa ka ce wata zaki iya aihuwa babu haila, a yadda ba.
Ba za ta amince ba.
Amma ba don komai ba, don ikon Allah ne. To ni abin da na yarda shi ne, yanda ka ɗauki Ubangiji haka yake samun sa.
Haka ne. Haka yake samun shi sosai.
Idan Allah subhanahu wataala ya ce kun fa yakun, to an gama, kasance zai kasance. Idan Allah bai yarda ba kuma, babu wanda ya isa.
Zai san.
Duk duniyan nan da za a haɗa sammai da ƙasai, babu wanda ya isa ya ce sai ubangijin rahama wanda ya isa a bisa dukkan komai da kowa.
Ba wanda ya isa. Sosai kuwa.
So ya kamata mu sani cewa mu riƙa mayar da al'amarin mu wa Allah. Eh, ba ƴaƴa ba, ba dukiya ba, ba lafiya ba, ba komi ba. Idan muka ce ƙofar asibitin nan da muke zuwa, likitocin nan, idan Allah subhanahu wataala bai ce ya faru ba, wallahi ba zai faru ba.
Ba zai faru Ba zai
Saboda haka mu koyi dogaruwa ga Allah. Mata, mu sani cewa zaman lafiyan auren mu babu wani boka da isa ya bamu shi, aihuwa babu wanda ya isa ya bamu, mulki babu wanda ya isa ya bamu shi sai Allah. Kar a zo yau mun waye gari a ƙarƙashin wannan bokanci, mu je mu tashi yau an Hajiya Balki, mun waye gari a ɗauke ki kawai haka sai a kama hanya. Ina ne za a kama hanya? A ce wai ki kawo ɗanki ko ki kawo mahaifiyarki. Duk kai karan kanka ka san wannan abun masifa ce.
Sosai kuwa.
A ce wai ka kashe mutum saboda kana neman wani abu duniya.
Saboda neman duniya, haka.
Yau mun zo mun samu ana ciccire idon yaran mutane, a cire yaran mutane, a zo a yanka mutum, a cire al'aura, a zo a cire wani abu, a cire hantanka, a cire waye waye.
Hasbunallah.
Duk wannan mun san masifa ce. Kuma wallahi duk wanda yake wannan ba kuma bai san wai tashin hankali ba ne, mun san tashin hankali ne, amma gaskiyan al'amari, tunda mun san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya, tunda abin da Allah ya gaya mana akan wayannan be yan tsubu da boka, ya kamata mu kiyaye. Wallahi mu kiyaye, mu dogara ga Allah. Asalin dogaruwa za mu samu fita insha Allah rabbi.
Sosai. Haka.
Allah ya sa mu dace. Masu yin wayannan hali kuma Allah ya shirye su, ya ganar da su. Ba masifa ce gaskiyan al'amari, dole mu ƙoƙari mu daina insha Allah rabbi.
Haka. Sosai babba ma. Haka. To masha Allah.
Na'am.
Da fatan wanda ta turo ita ma ta saurara kuma ta gamsu da bayanin malama. Sai tambaya na gaba wanda ta aiko, ta ce assalamu alaikum, mijinta ya kasance ba sa gari ɗaya. So yakan turo, yakan ce ta tura mishi al'auranta.
shi ma ya turo mata.
Hoto kenan, hoto.
Eh, hoto, eh, hoto. Yana wani gari kenan, ita tana wani gari. Tana tambaya ne akan idan har hakan ya halasta ta rinka haikatawa ko haramun.
To gaskiya al'amari, kulli yaumin ina jan kunnen mutane mu sani cewa Allah subhanahu wataala shine zamani kuma shi ka, amma mu sani Allah yana cewa inna hadaina sabila imma shakiran wa imma kafuran. Allah subhanahu wataala halicce mu hanyoyi biyu, imma ka bi dai ka tsira, imma ka bi ka halaka.
Haka. Ka halaka. Haka.
Allah yayi wuta, yayi aljanna.
Aljanna sosai.
Duk abin da muka ga na ni'ima, duk abin da muka ga na ni'ima da Allah ya mana, akwai tsiratarwa, akwai faɗuwa a ciki.
Haka.
Wannan shine. A matsayin mu na musulmai wanda muke kan ka'ida, ya kamata mu sani cewa tsareci, wani ya ga tsarecin ka haramun ne.
Haka. Haramun ne.
Haramun ne wani ya ga tsarecin ka kada an kai tsaye, haramun ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu, idan ba da use ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ya karantar da mu kishin iyalanmu.
Haka.
Yaushe za a zo kana ɗa namiji abu a yanar gizo, a yanar gizo da hankalinka da lafiyarka, a ɗauki matarka ta ɗauki al'aurata ta sa saboda wani
Sosai. A wai ta tura mishi ne, eh.
Ta sa a yanar gizo ne.
Dauke, haka ne kam.
Yanar gizo ne. Idan ta sa a yanar gizo ne, Hajja Balki, ba kya gani idan hotunan ki suka bata kina iya retrieving ɗinsu ba?
Za ka iya.
Haka ne?
You can.
That means yana yanar gizo. Wayannan yanar gizo mutane ne suka yi su.
Sosai.
Kaddara yau ana iya mistakes iri-iri. Za ka iya danna waya ka yi kuskure ya fada a duniya a wayan wani. Haka ne?
Gaskiya, very unfortunate.
Wayarta za ta iya wata rana ta ce za ta sayar ko ta yi kyauta da shi. Hoton yana ciki, bata san yana ciki ba, ta ɗauka ta goge, kuma bai gogu ba, yana wani guri, wani ya je ya gani.
Kai.
Hajiya Balki, a irin wannan cases din, wata ta zo ta ɗauki wayar kishiyarta ta gani ta tura shi a duniya, aka yi postan shi, aka yi ta dariya.
Haka ne. Haka ne, haka ne.
Na san kin san wannan case ɗin.
Sosai kuwa.
Aka manna a poster a duniya, a tsirara ta yi mata tsirara, kuma ta ɗauka ne dalilin mijinta ta yi.
Sosai.
Wani riba aka ci?
Definitely.
Wani riba aka ci? Tsakani da Allah, wani riba aka ci?
Sosai, sosai.
Saboda haka gaskiya bai halatta ba, bai halatta ba. Wannan shine, babu yadda za a yi a ce yau tsareci ana baza ta a duniya. Da wannan abu ma ba tsakanin mata da miji, ko a ɗaki da ke da miji, ku ne sirri a ɗaki, ke ne ku ne sirrin ku a ɗaki. Amma wayan nan menene a cikin wayan? Ina wayan zai je, ina zai fada?
Haka.
Ina waya zai je, ina fada? Kuma ba taimakon kanmu muke yi ba, ba taimako.
Sosai.
Mun san Yahud da Nasara makiya Allah ne, makiya manzon sallallahu alaihi wasallam ne. Idan su suna yin haka irin lalataccen tarbiyya irin nasu da ɗabi'a irin nasu, mu ba namu ba ne. Muna da ka'ida, muna da musulunci. Ko ba komai akwai abubuwa da dama da za ka yi da matarka ya kwantar maka da hankali, ya maka waye. Akwai wannan, ko ba ka ba ne?
Sosai.
Ai ba aure ɗaya aka ce idan if it means kana neman mata, kai wani aure mana ka tafi da matarka.
Ka tafi da ita, haka dai gaskiya.
Bai fi maka sauƙi ba? Kai wani aure ka tafi da matar mana, ai ya fi maka sauƙi dan ka ɗauki irin wannan a ɗauka.
Haka ne, ya fi.
Wasu har ki gansu suna phone sex da irin wannan.
Sosai.
Idan ya saba, wata rana zai iya ce ma wata matar banza kenan ta ɗauka ta tura masa.
Sosai.
Tashin hankali ne. Mutane da yawa suna irin wayannan abubuwan, kuma mun ɗauka tsira ne. Gaskiyan al'amari ba hanyar tsira ba ne, hanyar ɓata ne. Mu ji tsoron Allah a cikin al'amarin mu. Mu sani kyautatawa sai ki ɗauka kyautatawa ne, sai ki ɗauka kyautatawa ne.
Tana ga kamar ta kyautata wa mijin ne, haka.
To ba kyautatawa ba ne, wannan hanyar halaka ce gaskiyan al'amari, domin ya ja masifu daban-daban. Kuma mu sani cewa bayyana tsareci a duniya masifa ce.
Masifa ce.
Wannan ba musulunci ba ne, kuma ba inda aka halatta a ce mace ta dinga buɗe tsarancin ta ne. Malamai sun yi magana akan zinan waya. Zina ka je ka yi ka kalli budurwa tsirara ko ka yi wayewa, zinan waya daidai yake da zinan fili, daidai yake da zinan fili, babu bambanci.
Hasbunallah.
Yadda kake yawon kalle kallon mata a waya, ka yi sha'awar mata, ka yi wayewa, the same thing. Ko ba ka ba ne? Ai zaka ji sha'awar matarka, ai da kunya ma mana.
Da kunya.
Ai kunya da imani yan uwan juna ne, kunya da imani yan uwan juna ne. Kuma ya fita a waya ana wani yan abubuwa, gaskiya ya abun yayi wani iri.
Bai yi ba.
Gaskiya ya kamata mu yi amfani da kwakwalwar mu, mu yi amfani da addinin mu, mu bi sunnar ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajen gyara rayuwar mu.
Wajen abu. Sallam. Haka.
Wannan ina ga zai ba mu mafita insha Allah rabbi.
Okay, okay.
Wannan shine.
To alhamdulillah.
Na'am.
Sai akwai tambaya wanda ina ga za mu ɗauke shi, shine na ƙarshe a wannan fili namu, wanda mai aiko saƙon ya yi gaisuwa, sannan ya ce yana da tambaya akan cewa akwai yakan kalli wannan shiri tare da iyalansa, amma ya kasance akwai wasu maganganu da ake furtawa masu nauyi wanda yakan sa ya ji bai son ya kalli program ɗin da yaran shi.
Na'am. Na'am.
So me malama za ta ce a kai?
To gaskiyan al'amari, abin da muka yi wannan program din, mun yi program ɗin ne a matakin mu gudu tare mu tsira tare, kamar yadda program ɗin ya ɗauki sunanta.
Haka. Da sunansa, haka.
To so tarin yawa ya kamata mu fahimci wani abu yanzu a makarantun da muke ciki.
Sosai.
Ana kai 'ya'yanmu aje a koya musu sex education, a koya musu ta hanyar lalata.
Definitely.
Na iyaye su ne ilimin farko, su ne mataki na farko wajen karantar da 'ya'yansu.
Na farko. Haka.
Ko ba ka ba ne?
Idan har muna maganan wayewa ne, irin wayewa ta addinin Musulunci, za a zaunar da 'ya'ya a karantar da su abin da ya dace, tunda rayuwa wani lokacin waya 'ya'yan mu za su ɗauka su shiga ɗaki su yi abin da ba shi ne ba.
Su je su karanta abin da bai dace ba.
Haka ne?
Haka ne.
Idan yau ka zo ka zauna, ina gani kaman ka zo ka zauna, in akwai abin da watakila yara za su ji yayi, kai a matsayinka na uba ko a matsayinka na mahaifiya, akwai yanda za ka karantar da 'ya'yanka da za su gane, tunda abu ne na addini kuma na tsira ne muke yi wannan gaskiya al'amari. Kuma abu ne wanda duniya ta shiga cikin rudani, da iyayenmu da 'ya'yanmu da mu kanmu ana cikin rudani. Wannan dole mu fito da wani hanya na fito da al'umma da za su fahimci cewa me ake ciki. Wannan kwanakin baya, idan bana manta, mun yi magana akan wankan tsarkin yara. Mata da yawa suna magana cewa ya za su yi yarinya karama shekara 8, shekara 9 a koya mata wankan tsarki.
Ta yi tsarki.
Na fito da wani dabara, na ce za ki iya koya ma yarki wankan tsarki a shekara 7, shekara 6, 7, 8 zuwa 9. Da dalili, ya mace wasu suna fara haila a shekara 9, haka ne? Wasu shekara 8 da wani abu ma suna haila. Sai na ce ki riƙa cewa kawai wankan Juma'a, wankan iri ɗaya ne, ku zo ku yi wankan Juma'a, a koya mata practically ta yi wankan Juma'a. Ran da ta balaga, abu da ya sa ga mata niyya kawai za ta canza.
Niyya za ta canja.
Haka ne ko baka ba ne? So there are ways. Wannan abu yana cikin matsalar da muke fuskanta a al'umma. Menene matsalar? So tarin yawa ba yanzu wata ta yi tambaya akan miji ba ta ganin shi akan 'ya'ya, ba za a ja 'ya'ya ba. Ɗazu idan ban ta previous program da muka yi na tambayoyin nan, mun yi magana akan musabaha. Wani ba zai iya, kinga ba zai iya tare matan shi ba, amma yau idan aka zo da yaran da kowa suka zo, "Baba oyo."
Oyoyo aka
za su ɗauka normal ne. Yaran za su saba cewa suna yin oyo, amma in aka zo ran da yaro ka ja shi wani abu, ya ga wani abu daban, sai So a cikin rayuwa akwai yadda zaka zaunar da 'ya'ya.
Sai tunani ya canja haka.
Yanzu ana fyaɗe, muna nufin cewa ba za mu zaunar da 'ya'yanmu mu gaya musu illan fyaɗe ba?
Sosai kuwa.
Ba za a gaya musu illan fyaɗe ba? Sai mu ce dan muna kunyan 'ya'yanmu yanzu a gida ba a gaya musu idan namiji ya kira kaza kaza. Hatta 'ya'yanmu maza yanzu dole mu gaya musu ana fyaɗe na luwaɗi. Dole mu gaya musu da yaran da za su fahimta, da language da za su fahimta, su san cewa abun yana da illa, abun kuma ga yadda ya bi duniya yanzu. Dole mu fito da yare. Kowa fa yana da inda yanda yake fahimtar abubuwa. Gaskiyan al'amari, dole mu san cewa an shiga jarabawa a duniya yanzu. Dole mu sanya mafita akan 'ya'yanmu da iyalanmu. Wannan shine. Wallahu ta'ala alam.
Haka ne. To wanda ya aiko ko ta aiko wannan tambaya ya kamata san akan cewa wannan shiri mu gudu tare ne mu tsira tare, domin kuwa addini yana bukatan mataki-mataki kamar da malama ta faɗa, a ƙara sanin ilimi. Muna fatan alkhairi ga duk wanda suke kallon mu, suke bibiyan mu. Ku ci gaba da kallon mu, wani sati muna nan tare da ku insha Allah a cikin shirin nan namu mai suna Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda muka yi zamu yi sharhi akan tambayoyi da kuke aiko mana. Malama Juwairiya, muna farin ciki kuma muna godiya a ƙoƙarinki a koda yaushe. Allah ya ƙara ilimi da ɗaukaka. Ni wanda na jagoranci wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, nake mana fatan alkhairi.